Yau zan yi magana a kan mutum huɗu. Zan yi magana a kan ka G-Fresh Al'amin, zan yi magana a kan ki Alpha Charles Borno, zan yi magana a kan ka Daddy Lola, zan yi magana a kan ka Hassan Makeup. In kun ji kun ji, in ba ku ji ba ruwanku, saboda ni yanzu ba sabgar kowa nake shiga ba. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Kai G-Fresh, idan kaga kana son Alpha, tunda ba ma idan kaga ba, ni ka zazzo ya fa irga kan batun auren ku da Alpha. Ka zazzo wajena, na sani har ga Allah kana son Alpha ne ba don wani abu ba. You just like her for who she is and you like her because of Allah. Yawwa, kuma daidai gwargwado you are willing to sacrifice a lot akan Alpha. So choose wisely. Use your brain and choose wisely. Ke kuma Alpha Charles Borno, sai ki duba ki ga kafin a zo batun auren nan suwa da waye suke cikin batun auren nan. Ke ma you should choose wisely. Aure fa idan ana yi, wannan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga, dama haka zai rinka yi. Ya yi tangal-tangal, ya juya ya yi a ɓare, ya juya ya yi tumbling, ya juya ya dire, shi kenan kuma komai ya ƙare. Ya yi marisa ya sha kafso, in ji angonki da faɗi. Ke ma you should choose wisely. Sai kuma kai Daddy Lola. Daddy Lola, irin nau'ikan wannan abubuwan da suke faruwa kwana biyu bana jin daɗi. Ni da kai mun zauna mun yi magana har da Alpha akan cewa kowa ya yi minding ɗin business ɗin shi, ya nemi kuɗin shi. Me ka rasa a duniya, Daddy Lola? Ka zauna ka yi abincin sadakanka. Gida ne ka same shi, muhalli ka same shi a Kano. Duk wani mai mutum zai faɗa a kanka ba sai ka ɗaga ido ka kalle shi ba. Annabi ma an yi ɓatanci a kan shi, balle kai baƙin tukuru. So baka isa ka ce wai kana ɗan adam wai ba za a zage ka ba. An zagi kowa, an zagi kowa. Kuma ka fita daga sabgan mutane saboda sharrin mutum. Mutum da ka gani mugun iri ne. Ma ka damu. Ka bar sharrin mutum. Kai kaga yadda aka yi ƙawanya dan a kai ni ƙasa. Allah ne bai yi ba, ya ce kun fa kun ɗinsa ta yi aiki a kaina, saboda ni ina tafiya ne da ikon Allah. Ina tafiya ne da ikon Allah, zuciyata fara ce tas. So ka fita daga sabgan mutane. Kuma alabishi ko an ce matar Best Choice ba ta da ruwa, ba ta da menene, wallahi tallahi duk lalacewa ka fi kusanci da Sayyada, saboda ku 'yan TikTok ne. Ya kamata, it's high time, it's high time ɗan TikTok ya daina attacking ɗan uwansa ɗan TikTok. Ko ɗan wasan Hausa ne kai, in ba mu san ka a fim ɗin Hausa ba muka san ka a TikTok, kai ɗan TikTok ne. So it's high time ɗan TikTok ya daina attacking ɗan TikTok ɗan uwansa. Yawwa. I know you are a very good person, you have a very good heart. Ka gane, when you're big, you're just big. So focus on abincin sadakan da kake yi. Tuwale, my brother. Sai kuma kai Hassan Makeup, ba na jin daɗin kai ma ire-iren abubuwan da yake faruwa tsakanin ku da Daddy Lola. Yanzu gashi an ɗauko hotunan iyayenka an kawo su media. Dan Allah dan Annabi ka fita a sabgan Daddy, Daddy ya fita a sabgar ka, dukkan mu a zauna. Kai yanzu Hassan, me zaka nema? Wani ɗaukaka ne baka samu ba a rayuwa? Me zaka nema a gidan duniya? Wallahi duk lalacewan ɗan TikTok dai shine ɗan uwanka ɗan TikTok. Mu daina wai tsaya muna attacking junanmu, mi ta zagin junanmu, mi ta ciwo junanmu mutunci. Wani ɗan kirki ne zai so a zo a kafa iyayen shi a ci musu mutunci? Dan Allah dan Annabi mu daina wannan halayen. Allah ya ba mu albarkar da ke cikin ranar Juma'a. Allah kuma ya ji kanmu ba dan mun mutu ba. Allah ya buɗa wa kowa albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya raba mu da sharrin maƙi, sharrin ɗan hasada. Na gode and I love you all. Barka da Juma'a.
Faɗa kenan. Jama'a, an zo gun da ba ma so a zo. Ta tabbata an fasa auren G Fresh da Alpha Charles Borno. Kamar yadda ta fito ta faɗa a page ɗinta, sun fasa aure ne sakamakon ta yi bincike zarmalulin shi baya tashi, a yadda ta faɗa kenan. Amma wannan maganar nata ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Da Allah idan kaga za ka iya ka fito a ɗaura mana, ni zan zauna. Sannan da Allah, da Allah, idan ka san akwai matsala, ina nufin idan fa zalmalulin ka nan baya aiki, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, kar ka zo ka saka ni cikin matsala, wai abin da za mu zo mu ji kunya. Saboda kun ga Maganar zalmalulun nan ne ya fara girgije auren nan. Gashi nan aka zo aka fara tana tangal tangal, gashi nan ta tangale ta karye. Matsalar zalmalulun nan, kai wa Allah ka tausaya min ka.
Wato jama'a, akwai abin da ba ku fahimta ba, ko kuma in ce da daman ku kun fahimta. Still irin problem din da G-Fresh ya samu a auren shi na farko, still irin shi ne ya ƙara faruwa a wannan auren. Me yasa na ce haka? A iya fahimta ta, abin da na fahimta dangane da G-Fresh da matan da yake aure ko kuma matan da yake attempting ɗin aure shine, shi fa G-Fresh, in za mu faɗi gaskiya, ba wai maganan comedy mu ajiye wasa, a'a, realitin gaskiya, in za mu faɗi gaskiyar da muka sani akan shi shine, shi fa G-Fresh yana zuwa wajen wayannan matan ne da kyakkyawan niyya da jin cewa yana so ya yi aure kuma ya zauna, ko in ce su zauna su yi dogon rayuwa tare. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, shi kuma matan da yake zuwa yake nema gaba ɗaya acting suke mai, wallahi ba son shi suke ba. G-Fresh wallahi yana zuwa gun yaran nan da kyakkyawan niyya ne, a iya tunaninsa hakan ita ce mafitarsa. Sannan mutane suna maganan wai G-Fresh baya neman mata, ya ce zai aura sai mai kuɗi sai wane ne. Bari gaya muku abin da na sani akan G-Fresh. G-Fresh abokina ne wanda ina ɗaya daga cikin mutumin da idan G-Fresh ya zo Abuja ni yake fara nema, saboda tare muke yawo da shi. A last zuwan da G-Fresh ya yi Abuja, na raka G-Fresh an bashi miliyan 5. Na raka G-Fresh an bashi miliyan 3. Na kai G-Fresh wani gu an bashi miliyan 2. Na raka G-Fresh an bashi 500,000. Banda irin wajaje wajaje ƙanana ƙanana haka. Kuma wayannan gun da nake raka shi ake bashi wannan kuɗin, gun masu gidan shi ne. Zai ce mun zo mu je mu ga minista wane, zo mu je mu ga wane, zo mu je mu ga wane. Kuma suna ma G-Fresh kyauta. Wallahi idan ban yi ƙarya ba zan iya cewa G-Fresh ya bar Abuja Allah zuwan shin nan da yayi wajen Bello Bodejo, ya bar Abuja da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 15. To wai mutumin da yake samun irin wannan kuɗin, wai shine mutumin da har zaka ji ana cewa wai yana neman yaran nan dan su bashi kuɗi ne. Ba na taɓa tunanin cewa G-Fresh zai bi mace yanzu dan kuɗi, saboda G-Fresh ya fi matan nan samun kuɗi, duk da su mata ne, ka ajiye su mata ne. Ni ina magana akan realitin abin da na gani ne. A TikTok a arewa a yanzu babu wanda yake samun kuɗin da G-Fresh yake samu wallahi. Ya fi kowa samun kuɗi a arewacin Najeriya yanzu. In dai a TikTok da na sani a arewa ne, wanda fa ni nake rayuwa da su nake magana akai. Amma an ce G-Fresh na rayuwa da matan nan wai don kuɗin su ne, ba haka ba ne. Kawai shi Allah halicce shi wani irin mutum ne wanda irin lifestyle ɗin na irin mutane 'yan bariki, social life na turawa, shi bai ɗauki irin wai mataka ka killace, a'a, shi normal ne irin a wajensa, kawai yana so ya samu mace ne, macen da za su yi rayuwar social media, ya zama suna business ɗinsu kuma suna taimakon kansu. Ku fahimci G-Fresh yana neman yaran nan ne da niyyar cewa in sun yi aure za su dinga wasu abubuwa a social media da za su yi dogon zamani kuma su taimaki kansu. Amma su fim suke mai, shi kuma iya son su reality. G-Fresh, wannan ya zama maka izina, daga wannan ka gane irin matan da ya kamata ka je ka aura, shine gaskiyar magana. Amma ina tausaya maka yadda ake beating ɗinka, yadda ake irin hurting ɗinka, saboda na tabbata da cewa Alfa ce ta ƙi auren, ba kai ka ƙi ba. Allah ya sa mu dace. Ƙasar Congo ta yanke ma wayannan yaran hukuncin kisa gaba ɗayansu kamar yadda kuke ganin su. Wayannan yaran wasu yara ne suke da ƙungiya wanda ake mata laƙabi da Kuluna.
Al'ummar musulmi, to abubuwan nan ne da suka faru gaskiya sun damu Alpha Charles Borno. G-Fresh Al'amin, idan da yanda za a yi, ya kamata gaskiya ku yi ƙoƙari ku shirya kanku, ku daina samun third party a cikin al'amuranku. Ni fa tun da na zo na haɗa auren nan, in kuka lura, duk wanda ya kira ni a cikin ku cewa nake ku bar ni a gefe, saboda ba na so wannan abubuwan da kuke na ƙuruciya a riƙa cewa Babiyana ta ce ko Babiyana na cikinsa. Na yi shi ne don Allah, shi ya sa na matsa gefe na yi shiru abuna. Babu ruwana. Kana son ta, ni na san halin da ka shiga a 'yan kwanakin nan, baka iya cin abinci, baka iya samun nutsuwa a kanta. Ita ma kuma ta shiga cikin tashin hankali, ba ta iya wasu nau'ikan abubuwa a dalilinka. And point of correction, Alpha ta yi magana ne in riddles, bata fito ta ce zarmalulin G-Fresh baya aiki ba, saboda Alpha da G-Fresh ba su taɓa masha abu, ba su taɓa kusantar junansu ba ko kuma su yi wani abu. Dama sai bayan aure aka ce za a yi. Yauwa, kuma in batun zarmalulu ne, misali Ai G-Fresh an riga an wannan ɗin shi, ni fa na ɗauki nauyin maganin zarmalulu. Haka ba zancen test ne ya haɗa su faɗa ba, ba zancen zarmalulu shi ya haɗa su faɗa ba. A kan Daddy Lola aka samu hatsaniya. Kai Daddy Lolan ka, G-Fresh ya fito ya magana ya ce ba su yi test ba. Kai kuma Daddy Lola ka san ba a taɓa mu, da ni da Alfa ba a taɓa mu a wajen Daddy Lola. Daddy Lola kai tsallan baɗake ka duro ka ce ba za a taɓa 'yan uwanka ba. Shine kai bidiyo kai zobe ka zobe G-Fresh, shi kuma G-Fresh bai ji daɗin al'amuran ba, ya je ya samu Alfa bazazzau bazazzau. Ke Alfa, ga abin da Daddy ya yi, kuma na san kuna tare. Alfa nan take ta fito da wayarta. Tana fito da wayarta ta kirawo G-Fresh, ta ce G-Fresh, sorry, ta kirawo Daddy Lola. Brother Daddy Lola take ce mai ya haka, ya haka, ya haka. Sai ya yi mata bayani. Kun gane? To abin da ya haɗa su faɗa kenan, abin da ya tada ƙura kenan. Kun san Alfa, ita ma Alfan mu ba haƙuri ne da ita ba. Kun san shi ma G-Fresh sai a hankali. Nan suka yi tsallen baɗake suka tada masifa, suka yi da masifa suna tafiya, ita Alfa ta ma manta abin ya faru. Kai kuma G-Fresh aka gama zizzige ka a can gefe, aka ce in kawai in abin nan ba zai yi ba ka ce ka fasa aure. G-Fresh ko ya ce ya fasa aure. Abin da ya faru kenan. Kowanne lafiyayye ne a cikinsu, ba wani zarmalulu baya tashi ko kuma Alfa wani test ko wani abu, duk ƙarya ne. Daddy Lola shine sanadi. Yawwa. To, masha Allahu, zan rufe maganar nan da Nijar. To, assalamu alaikum mutane na na Nijar. Ina kwanan ku da dama, saba, da fatan kowa yana lafiya. Kar ku yadda a wannan shekarar mutanen Nijar wani ya zo ya gaya muku me za ku yi a ƙasar ku, wallahi babu shi. Yanzu misali idan ana magana a TikTok, ana magana akan Tinubu, waye a Najeriya zai fito ya tare wa Tinubu? Saboda ai ba mu ga alherin Tinubu ba. Baba Cani yana muku alkhairi. Baba Cani yanzu abinci ma a ƙasar ku nawa ike, buhun shinkafa yanzu a rabin kuɗi kuke biya. Ga tsaro ya samu a ƙasar ku. Ga arziki, ga wadata. Baba Cani mutum ne mai adalci, don haka 'yan Nijar kada ku yarda wani ya zo ya canja muku ra'ayi. Wallahi a shugabannin Afirka gabaki ɗaya Baba Cani shine na farko, ina gaya miki Hajjo. Na biyunsa shine wannan Ibrahim, na manta ko Tura ko wane ne na Burkina Faso ɗin nan, sojan nan zakwakurin soja shugaban ƙasa. Na rantse da Allah su biyun nan da kuma sauran na Mali da ina, su ne sojojin nan, su suka wallahi su ne na ɗaya, na biyu, na uku har na biyar. Sauran kuwa masu mulkin demokradiyya, ai ku ne kuka mai da 'yan ƙasar ku bayi. Na wallahi tallahi 'yan Najeriya, bari ku ji in gaya muku abin da kuma ba ku sani ba, da Nijar da Najeriya wallahi mun fi kusa. Ba ki ga spelling ɗin sunan three alphabet kaɗai za ki cire ki ƙara a ko four alphabet, three alphabet, I sai two alphabet ma.
Two, two ne.
I sai A. Don haka su ne 'yan uwanmu, al'adunmu ɗaya, addininmu ɗaya. Wasu kakanninsu ma a Nijar ɗin suke, wasu 'yan uwansu suna ƙasar Nijar. Difa, bodojin Difa har bare bari ga su nan da Fulani, za ki ga ɗan uwa yana nan, ɗan uwa yana can. Don haka mu ba mu goyon ba wallahi duk wanda ya ce zai shiga ƙasar Nijar ya kawo musu hargitsi, Allah ka kawo ƙarshen sa kafin ya je shi. Sannan kuma wai ana cewa za a buɗe wai military base wai a Najeriya, Allah kada ka bawa azzalumai ikon cutar da 'yan Nijar. Wallahi muna tare da 'yan Nijar 100% saboda wallahi kan a kai ni kudu gwara a kai ni Nijar. Babu ɗan Nijar ɗin da zai ga Bahaushe ɗan uwansa ɗan Najeriya ya ce zai cutar da shi ya kashe shi. Don haka Baba Cani, Allah Ubangiji ya tsare ka Baba Cani, ka ci gaba da raya ƙasarka da sauran shugabannin ƙasa na sojoji na ƙasashen kusa da Nijar, su Mali, su Burkina Faso, su Chad, duka Allah Ubangiji ya tsare ku. Yawwa, tun da mu namu ƙasa sai a hankali shi kenan. Sai a hankali shi kenan. Ai ko a yaushe wallahi mulkin soja ya fi mulkin demokuraɗiyya. Don haka Baba Cani, Allah ya maka albarka ya kare maka ƙasar ka, muna tare da Nijar 100%. Sannan duk wanda zai kawo muku hargitsi kowa ya shi ku kafe shi ku ɗebe masa albarka a jamhuriyar nan tamu da masana'antar nan tamu ta TikTok, ba wani shege wallahi.
Jama'a, an zo gun yanke ma wayannan yaran. Ƙasar Congo ta yanke ma wayannan yaran hukuncin kisa gaba ɗayansu kamar yadda kuke ganin su.
Wayannan yaran wasu yara ne suke da ƙungiya wanda ake mata lakabi da Kuluna. Ma'anar Kuluna da yaran su shine 'yan ta'adda. Kungiya ce da suka kware wajen fyaɗe, kwacen waya, kashe mutane. Majoratin wanda kuka gani a wannan bidiyon suna da wani gagarumin laifi da suke yi a wannan ƙasa. To abin da ya mun daɗi shine kuma ya burge ni. Na ga bambanci tsakanin ƙasar Congo da Najeriya. Mu Najeriya abin da muka kware shine idan an kamo ɓarawan takalmi a mai bidiyo, musamman jihar Kano. Kana satan takalmi za ka ga an ma bidiyo. Wannan wane ya bada umarni na gari na kowa a je a kamo shi ya saci takalmin masallaci ya yi kaza kaza. Daga nan ba za ka sake gani ba, ba za ka sake jin wani hukunci aka mai ba. Abin da za ka sake ji shine bayan wata 3 ya ƙara yin laifi, sai ka ji ana kai ba wata 3 da ya wuce mun kamo ka mun zo nan mun yi hirar kai ba, wa ya sake ka? Sai ka ji yana ai a kotu aka sake ni. Ok, to yau ya ƙara satan janareton masallaci, an yi kaza an yi kaza, aikin banza. Duk uban da ya laifi a Najeriya aka kama shi baka ganin hukuncin da aka mai. Amma kun ga ƙasan da suke yi don Allah, kun ga ƙasan da suke abin da ya kamata. Su ba kamun suke nuna ba, hukuncin suke saboda su tsorata masu laifi. Wannan shine gaskiyar magana. Su hukuncin da za su yi suke nunawa, ba lokacin da suka kama ka zo suna yaɗa ka a social media na banza da na hofi ba. Mu kuma Najeriya abin da muka kware shine in an kama ɓarawo ko ka yi fyaɗe ko ka yi wani laifi ka ci bashi ko wani abu, a zo social media a tozarta ka, a yi maganganu, babu uban da zai ƙara jin laifi. A'a, zan muku tambaya. Akwai wata mata, wani ɗan China da ya kashe wata a Kano. A cikin mutanen da ke kallo na kashi 100 ba lalle kashi 80 sun san wani hukunci aka yanke mai ba, saboda lokacin da aka yanke hukuncin ai ba a yaɗa ba, ba a nuna mana ba. Na farko kenan. Akwai wanda ya kashe wata yarinya Hanifa, yau ina labarin su yake? Abin da mu muke buƙata shine idan aka kama mai laifi ba ma buƙatar a gaya mana an kama shi, kawai a nuno mana cewa an kama wani an hukunta shi kaza. Amma ku duba ƙasar nan abin da suka yi. Yara ne 'yan ta'adda sun dame su, suka yanke musu hukuncin kisa suka kashe su. Ta yaya za a ƙara sha'awar aikata laifi? Tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya tsakani da Allah. Amma mu Najeriya duk laifin da kai malam. Yanzu nan a nan Abuja cikin abokanmu akwai wanda aka kama da laifin satan mota. Ƙarshe tsinan ne fakewa da bai da lafiya, iya gidan ubansa a kwance, uban ya ɗaure mai gindi da shi ma ɓarawo ne. Wai bai da lafiya iya aman jini. Ƙarshe yana na yanzu an ce mana ciwon zuciya ta kashe saboda ya sa wa rai sai ya yi kuɗi lokaci bai ba ɗan haramun. Yana kwance a gida ya kusa mutuwa yanzu. Saboda tsabar son zuciya kuma ɓarawo ne, duk mun tabbatar ɓarawo ne. Tun muna alaƙa da shi a daɗin ma mun san ɓarawo ne. Amma yanzu waɗanda ba su da gata a cikin kes ɗin ba su da laifi wallahi, abokantaka suka haɗa. Har yanzu suna kulle an kasa ciro su. Ku ce Najeriya wai gaskiya ake bi? Malam Allah ya sa mu dace. Ba kuma muna against ɗin hukuma ba ne, amma ya kamata a gyara. Idan aka kama masu laifi a musu hukunci duniya ta gani saboda na gaba su kiyaye, shine gaskiyar magana.
Yau zan yi.